Honorable, zai fi kyau ai kafin ka san kowa yake waya. A gidanka yanzu haka matarka tana nan tana bacci. Ɗanka kuma yana makaranta, za a tashe shi ƙarfe 1:30. Amma abin da nake so ku sani, tsakanin da matarka da ɗanka, waye ka fi so ne a ciki? Honorable, honorable, kar ka damu da waye ne, ka damu da kawai abin da nake gaya maka. Yanzu na san za ka iya buga waya a gidanka, na san yanzu haka an fara kuka. Abin da ya faru za mu yi waya daga baya, za ka buga ɗaukarsa da muhimmanci.
Jir magana nake ji, magana banza haka. Me ya faru? Eh? Me nake ji haka? Wani irin mummunan zance nake ji? Ba kin magana ba sunan. Me ya faru?
Wallahi Alhaji, mun dawo daga makaranta kenan. Akan hanya suka giftar
Kamar ya kun dawo kuna hanya?
Hanyar mu ta makaranta kan kace ne sun ɗauke shi.
Hello?
Honorable, ya kamata a ce mu mun ci riba wannan demokradiyya. Amma kun bi kun kakka ne ko ana kowa ya ci riba sai ku. Manyan gidaje, kun aure mata, kun sai motoci, kaɗai da iyalan ku ke jin daɗi.
Eh, na ji, dan Allah dan Annabi kar ku taɓa yaron nan.
Kun bar mu cikin wahala, cikin sauro, babu ruwa, ba ilimi, ba lafiya, ba aikin yi. Ka ce kuma mu za mu zauna mu zira muku.
Kar ku taɓa shi, ko nawa kuke so zan bayar.
Honorable, ka je gano. Honorable, kafin komai za mu kasance cikin rashin wuta, rashin ruwa, cikin sauro, zafi, cikin kunci da rashin jin daɗi tare da ɗanka Ismail. Kuma idan kana son ka karɓi Ismail, za ka iya ba mu 10 miliyan naira, naira miliyan 10.
Miliyan, na aminta miliyan 10.
Amma kafin wani lokaci ka bari ma ɗan jiya yake ji, in yanzu sai ya gane ba shi kaɗai ba ne ɗa a ƙasar nan.
Yanzu kuna ina in kawo kuɗin? Kuna ina yanzu in kawo kuɗin? Hello? Hello? Hello?
Direba mu yanzu ai ku ne manyan direbobi. Ni fa iya aiki na a cikin gidan nan ne.
To, kai kake ganin haka? Kai kake ganin haka?
Kuma an ka duba ai ko a kusa kafi ni kumari.
Na ji dai.
To, waye ne? Bismillah.
Ranka ya daɗe.
Salam.
Sarkin mota. Sarkin mota.
Barka zuwa.
Yana ciki ai ko? To ai man magana. Ai man magana. Bismillah. Bismillah, bismillah. Zauna, zauna, zauna ba wani abu. Zauna.
Ah, ku da zuwa. Allah bai an zo lafiya?
Lafiya lau.
Ya hidimar jama'a?
Ya gidan?
Alhamdulillah.
Amma yawwa. Ya ce mu karasa? To.
A fita lafiya?
To. Alhamdulillah. Eh to shikenan. To shikenan. Mun gode fa. Mun gode.
Muƙin kawai. Wannan duk su suke cinye arzikin. Ni fa na san shi. Shugaba akwai ɓarawa irinsa? A gani yadda yake hawa.
Wani?
Duk haramci. Ni fa wannan da za mu keɓe da shi Allah tumbin nan sai
Yanzu na hake mota yake.
Wannan ne?
Kwarai da gaske. Sai ya yanzu.
Haram ta girma.
Ta girma ta mara kawai ka ce kai ma kana buƙata.
A to ni ko a ida kawai ka gani ai ka san ina buƙata.
Ina zuwa dai ce kai dai kai ma kana buƙata.
Ai. A ga wannan yanzu. Allah ba ka yawan nasara. Allah ya kiyaye mun Allah ya kare maƙiyanka.
Allah shi ƙara lafiya. Allah ya ƙara maka lafiya.
Ai da ka taho sai ka ban matsu. Hankali ya tashi, na ce kai mu taro ɗan kurkuren nan saboda gosulo mu biyo ka.
Gaskiya kuwa haka yake.
Ina fata dai lafiya.
Wato shugaban fati, al'amuran nan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Domin wannan ƙasar tamu ta shiga wani mummunan yanayi. Bayan na rabu da ku, kaga da yadda na fito da tashin hankali. Wallahi ina zuwa gida, matata take gaya min cewa ɗana da suka fita da direba, direba ya dawo babu yaron nan.
Ye, an ɗauke Sama'ila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. A'a.
Amma ɓatan yaro ya ɓata kamar kwabo.
To ai shine dai ɗan adam.
Zuwa gida aka turmushe ta aka ɗauke yaron?
Ba wai gidan aka shigo. Kamar yadda nake gaya ma, suna hanya da direba, aka sha gaban direban da mota, aka ɗauke yaron. Ya ta kururuwa, ba mutanen da za su kawo ceto.
Inna lillahi.
Kan ya ce wani abu motar ta ɓata, ya daina ganin su gaba ɗaya.
Aka ɗauke shi.
Sai ka ce kayan wanki.
To amma yanzu honorable, ai ina mai tabbatar maka da cewa wannan abu akwai 'yan adawa a ciki.
Akwai su.
Ai na tabbatar maka yanda Allah ya tara ma maƙiya na ɓoye da na fili. Ka san a cikin mu ma fa akwai maƙiyanmu.
Akwai.
Akwai wanda ɓoyewa suke.
Kai da Allah malam daka. Ni ba na so ka halakanta wannan abin da siyasa.
Abin da za a yi, ai bari za ka yi kwamandan sojoji da group captain na 'yan sanda duka mu je mu gaya musu.
Zai fi sauƙi dai.
Na gaya ma ba na so. Kuma na ji kana magana a jiya ga commissioner of police. Wannan ai ba daidai ba ne. Yanzu shin idan kana jin aka gaya commissioner of police, mutanen nan idan suka kashe min ɗa suka kawo min ƙofar gida suka aje, me za ka ce?
To amma ranka ya daɗe, ni inda ka banni ai sai mu tara manema labarai. Billahi lazi mu ce Sadiku Ata ne ya sace shi.
Shi kenan.
Ina shugaban fati, kamar yadda na gaya ma, kada a tara mun kowa. In ka tara manema labarai ai ka gaya wa duniya. Sannan idan aka kashe ɗan aka aje, ƙarƙari abin fara za ka ce min Allah ya ji kansa, kai ina ɗanka. Ba na so a gaya kowa maganan nan. Yawwa, abinda nake so in ji daga gurinka, ka ce min za a tattara malamai na nan unguwar da ma na ko ina ne, a tattara su a ta su kai alƙur'ani har Allah ya bayyana yaron nan, ko nawa ne a cire a biya su.
Tam, akwai kuɗin masu rijista zan iba in ba su.
To yayi kyau. Idan za ku koma, kamar yadda ka faɗa, a je a cire kuɗi a yi duk abin da ya kamata a yi.
To godiya muke ranka dai, godiya muke.
Godiya muke ranka daɗe. A huta lafiya.
A gaida ita ai mata jaje.
Allah ya kiyaye gaba.
Ka Allah ya kyauta.
A'a, shugaba.
Amma mu yanzu wannan aika bata kai mu. Kana ji zai aiko da kuɗi a abin nan.
To ranka daɗe ai mu je kawai sai mu daman ranka daɗe daman ina so daman ɗan to shi kenan.
A'a. A'a, za a ɗan tara malaman ai a gaya musu. Babu damuwa, amma za a tara malaman saboda ai maƙoƙi ai.
Babu. Gayi. Ba.
Baba, don Allah ka kai ni.
Kai! Sakin! An kya kai ka gida. Kuna can kuna cin dabge kun ban mutane. Honorable yana can yana jin daɗi kun ban mutane cikin wahala. Mu sai mun faske ka samu.